يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi, yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan 6 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Akwai tambaya da take da alaka da abin da muka karanta. Za mu karanta ta idan mun samu dama mu ƙara da wata, in kuma mun samu dama ba sai a yi haƙuri. Wannan bayan ya yi sallama yake cewa menene ingancin wannan maganar da take cewa masu umarni da a gina masallaci su ne muminai, kuma masu ba da umarni a gine wajen su ne kafirai, kamar yadda ya zo cikin littafin tafsiri, misali a Tabari ya jero isnadi kamar haka: حدثنا ابن حميد قال حدثنا سلمة عن عبد العزيز ابن رواد، عبد العزيز ابن أبي رواد، عن عبد الله بن عبيد ابن عمير قال: عم الله على الذين أعثرهم على أصحاب الكهف مكانهم فلم يهتدوا، فقال المشركون: نبني عليهم بنيانا فإنهم أبناء آبائنا ويعبد الله فيها. وقال المسلمون: بل نحن أحق بهم، هم منا، نبني عليهم مسجدا يصلى فيه ونعبد الله فيه. Abinda hadisin yake cewa, ko kuma ruwayar take cewa, at-Tabari yana cewa Ibn Humayd ya ba mu hadisi ko ya gaya mana cewa shi kuma ya ji daga Salama, shi kuma daga Abdul Aziz ibn Abi Rawad, shi kuma daga Abdullahi ibn Ubaid ibn Umair, yake cewa Allah ta'ala ya ɓoye mahallin Ashabul Kahfi ga su mutanen da ya nuna su gare su, falam yahtadu, ba su iya gane ina suke ba. Faqala al mushrikuna, sai mushrikan garin sai suka ce: nabni alaihim bunyanan, mu yi musu gini, wato mu tayar da gini akan su, fa innahum abna'u aba'ina, domin ƴaƴan iyayenmu ne, wa yu'badu Allah fiha, abauta wa Allah a cikin wannan gini. Wa qala al muslimuna, sai musulmi suka ce: bal a'a, nahnu ahaqqu bihim, mu muka fi cancanta da su, hum minna, su wani ɓangare ne daga cikin mu, nabni alaihim masjidan yusalla fihi, za mu gina masallaci akan su da za a riƙa sallah a cikin sa, wa na'budu Allah fihi, da za mu bauta wa Allah a ciki. Haka nan ya kawo maganar Qurtubi da yake cewa ruya anna ta'ifatan kafiratan qalat nabni bai'atan aw madifan famana'ahum almuslimun. Wato wani ɓangare, wata da'ifa wacce take kafirai suka ce mu gina gurin bauta a inda suke, ko kuma mu gina Gurin ajiye baki. Sai musulmi suka ce ba su yadda ba. Wa qalu lanattakhidanna alaihim masjida, suka ce haka mu za mu yi masallaci a kansu. Sannan mai tambaya ya ce zai lissafo sunan littattafai ba tare da ya kawo maganganunsu ba, amma dai kamar irin su Fathul Qadir, Ibn Atiyya, Zadul Masir, At-Tashil li Ulum at-Tanzil, Al-Jalalain. Sannan ƙarshe yake cewa tambihi malam, wallahi tambaya ne kawai ba challenge ba. To ba wai kowace tambaya ce muke cewa challenge ba, ai daga salon yadda abin yake zaka fahimta daga yadda aka kawo maganganun. Wannan abin da ka kawo duk na karanta su, babu wani abin da ban karanta ba, sai dai ba komai ne mutum ya karanta ba sai ya zo ya ta faɗa. Kuma a cikin bayananmu mun yi ishara cewa akwai waɗanda suka ce wannan kafirai ne, waɗannan musulmi ne. Mun yi ishara zuwa ga wannan, duk da cewa mun firin jayar da kasancewarsa dukansu musulmi, mun firin jayar da wannan. Wannan ruwaya da ka kawo ta Ɗabari ruwaya ce wacce ba ingantacciya ba ta fuskar isnadi. Shi malamin Ɗabari ɗin za ga Ibn Humaid ne. Ibn Humaid shine Muhammad Ibn Humaid Ar-Razi, wanda malamai masana ilimin hadisi duk sun karyata shi, musamman 'yan garinsu irin su Abu Hatim Ar-Razi, Abu Zur'a Ar-Razi, Muhammad ibn Muslim ibn Wara Ar-Razi, irin su Fadlak Ar-Razi. Malamai da yawa waɗanda 'yan garinsu ne duk sun tuhume shi da ƙarya. Shi yasa ma ruwayoyin da Tabari ya kawo dangane da labarin Ashabul Kahfi da na bi su duk na samu ta hanyar shi wannan malamin nasa ne. Shi yasa ma za ku ga ban ɗauko ruwayar daga cikin Tabari ba, sai muka ɗauko ta daga abinda Ibn Hajar ya ambato a cikin littafinsa Taghliqut Ta'liq, ruwayar Ibn al-Munzir da Abu Hatim Ar-Razi, wanda ruwaya ce sahihiya zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Shi kansa wannan koda ya inganta, shi wanda yake wannan maganar ba wai sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba na farko daman bai jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ba sahabi ba ne, sannan ba tabi'i ba ne. Saboda haka wani ne daga cikin mutane malamai wanda shi ma yake ganin ga faɗa abin da ya ji bara ya faɗa. To sannan ma ruwaya zuwa gare shi, shi Abdullahi ibn Ubaidillah ibn Umair, Abdullahi ibn Ubaid ibn Umair, shi kansa ruwayar zuwa gare shi bata inganta ba. Saboda haka shi yasa sauran duk littafan da ka kawo, wannan ita ce tsotsuwar, shine madogarar. Saboda haka abu ɗaya ne, kowa in ya tashi zai kwafo yadda kai ka kwafo haka, to wani ma haka zai kwafo, haka zai kwafo. Saboda haka duk littafan da ka jera babu wani wanda ya kawo wani sabon isnadin da ba wannan ba. Saboda haka abin nan toshiyar ko kuma in ce madogarar ko tsotsuwar inda suka samo labarin guda ɗaya ne, shine wannan. Saboda haka waɗanda ka kawo Ibn Atiyya da Zadul Masir na Ibn al-Jauzi da Tashil na Ibn Juzai da Jalalaini da ma waɗanda baka kawo ba suna nan da yawa, duk yawanci suna kawo labarin. Qurtubi ya kawo shi ma game da ka kawo haka. To sai dai magana ce wacce bata inganta ba, shi yasa ma ba mu tsaya mu bi ta kanta ba. Inda a ce komai da aka faɗa sai mun faɗe shi, to ina jin da yanzu muna nan a ayoyi biyu ko uku na farko, kuma watakila azumin har ya ƙare ba za mu gama wannan ba, saboda maganganu ne masu ɗimbin yawa. Saboda haka muna rairayo abinda muke ganin ya kamata a faɗa, sauran kuma mu tattara mu basu. Sai kuma tambayarsa ta biyu da yake cewa meye ingancin wannan asar ɗin. حكى الخطابي في معالم السنن عن عبد الله بن عمر أنه رخص في الصلاة في المقبرة، وحكي عن الحسن أنه صلى في المقبرة. وعن ابن جريج قال: قلت لنافع: أكان ابن عمر يكره أن يصلى وسط القبور؟ قال: لقد صلينا على عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما وسط القبور، والإمام يؤم، والإمام الذي يؤم هو الإمام يؤم، صلينا على عائشة، والإمام الذي يؤمنا عندما صلينا على عائشة أبو هريرة رضي الله عنه، وحضر ذلك عبد الله بن عمر، رواه البيهقي وغيره. Sai kuma ya kawo wani athar wanda ya ce Al-Khattabi a cikin littafin Ma'alimus Sunan ya kawo shi daga Abdullahi dan Umar cewa ya ba da sauƙi, wato ya sassauta Yana ganin rukhsa ce, akwai sauƙi ga yin sallah a cikin makabarta. Kuma an hikaito haka daga Al-Hasan, yana nufin Al-Hasan al-Basri, annahu salla fil maqbara, cewa yayi sallah a cikin makabarta. Sannan ya kawo ruwaya ta Baihaqi daga Ibn Jurayj zuwa ga Nafi dan Abdullah. Ba mu yi maganar dan in ka kula jiya lokaci ya ƙure mana, don haka ba mu hatta hadisan da muke so mu faɗa a jiya ba mu faɗe su duka ba. Mun dai faɗi wasu. Akwai hadisan da suka zo na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a yi sallah a makabarta, ko abin da ya hana a yi sallah a cikin makabarta, kuma ya hana a yi gini akan kabari. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an nusalliya fil maqbarati wa aw an nabniya, ko an nusalli ala al-qabri aw an nabni alayhi, aw an nabni alayhi, ko kuma mu yi gini akan sa. Saboda haka waɗannan hadisai duk ba mu kawo su ba saboda ganin cewa lokaci ya ƙure. Don haka ba mu yi magana akan sallar wanda zai yi sallah a cikin makabarta. Mun yi magana akan gini, a yi gini akan kabari ko a yi masallaci akan wani kabari, wato wani kabari ya zo saboda an binne wani a guri, a zo a yi masallacin da shi kabarin zai shigo ciki, shi ake magana, shi muka yi magana a kansa. Saboda haka ba mu taɓo magana akan shin menene hukuncin yin sallah a makabarta ba, wanda ya sha bamban da maganar gine kabari ko kuma gina masallaci a kan kabari. Saboda haka kaga ba mas'alar ce ba bare har ma mu taɓo maganar. Magana akan sallah a makabarta, galibin malamai abin da suke cewa bai halatta ba, illa iyaka sun saba ne wajen sallar ta ɓace idan mutum yayi ko bata ɓace ba. Imamu Ahmad yana ganin sallar mutum ta ɓace idan mutum yayi a makabarta, sallarsa ta ɓace, wato yana kallon kabari ko yana tsakiyar kaburbura ba ya da sallah. Wasu daga cikin malamai kuma suna cewa a'a, abin da yayi ba daidai yayi ba, amma sallarsa ba za a ce ta ɓaci ba, ya dai aikata makruhi ne. Duk da cewa wasu malamai suna fassara kalmar makruhi da ta zo a bakin wasu daga cikin magabata da cewa suna nufin karaha tahrimiya, wato haramci suke nufi. To mu ɗauko wannan mas'alar ba saboda ba wai mas'alar muke so mu shimfiɗa mu buɗe mu ta dogon bayani ba. In muka ce za mu yi haka sai mu fita daga fagen tafsiri ko mu faɗa cikin wani fage. Saboda haka muna takaita magana ne akan abin da ya shafi lafizan da ayat ta zo da su, maganar ibnu alaihim bunyanan da kuma maganar lanattakhizanna alaihim masjida. Amma maganar sallah ta yi ko bata yi ba, ba mu shiga wannan babin ba, domin yana da faɗi shi ma, akwai maganganu da dama da mutum zai karanta kuma ya gani. Wannan maganar Abdullahi dan Umar, idan ka duba hatta a cikin abin da kai da kanka ka rubuta ka ɗauko daga Baihaqi, za ka ga yana magana ne akan sallar gawa. Sallar gawa, in aka samu an kawo gawa a makabarta, za a yi mata sallah a nan ko ba za a yi ba? Abdullahi dan Umar yana ganin za a iya mata sallah, a yayin da wasu suke ganin a'a, ba za a yi mata sallah ba sai an fita da ita daga cikin makabarta. Wannan shine abin da duk inda zaka duba za ka ga ruwayar da ake kawo ta dan Abdullahi dan Umar ita ce maganar wannan. Shine ya kawo da aka tambayi Nafi cewa Ibnu Umar shin yana karhanta yin sallah a tsakiyar makabarta, sai yake cewa mun yi sallah ta mun yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da Ummu Salama lokacin da suka rasu, mun musu sallah a makabarta. A lokacin da muka yi wa Nana Aisha sallah, wanda ya mana limancin ma Abu Huraira ne, a lokacin Abdullahi dan Umar yana nan. Saboda kaga magana ce ta sallah ta gawa, yayin da aka ce ga gawa nan amma a cikin makabarta ne, a iya mata sallah a nan ko ba za a iya mata sallah a nan ba, dole sai an fito. To Abdullahi dan Umar yana ga za a iya mata sallah a nan. Kaga wannan ya sha bamban da mutum ya mai da gurin sallarsa makabarta. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ij'alu min salatikum min salawatikum fil buyuti wa la tattakhidhuha quburan, ku sanya wani ɓangare na sallolinku a cikin gidaddaji, kada ku mai da su makabarta. Ana nufin sallolin nafila, kada ya zama na koda yaushe sallar nafila ba za ku yi ta a gida ba, sai dai ku yi ta a masallaci. Sai ya ce kada kuma yadda gidajenku makabarta. Kaga wannan yana nuna kenan ita makabarta ita ce ba a sallah ko da yaushe a ciki, to kada gidajenku su zama haka. To sai tambayar su ta uku da yake cewa a shekaru 50 da suka wuce wani archaeologist Wato mai bincike akan abubuwa na tarihi kamar ginannuka daga gawawwaki da sauransu, ya gano wani kogo a cikin Jordan a wani yankin da ake kira Ar-Rajib, wanda ya ce wannan kogon ya yi daidai da wanda aka yi bayaninsa a Suratul Kahfi. Shi duk yana ba shi, ina gyara masa hausarsa saboda duk yana ba shi siga ta mace, ya ta yi daidai. Kogo namiji ne ba mace bace. To amma ina gyarawa yadda za ku ji daɗin hausar. Sannan mutumin, wato shi wannan archaeologist, sunansa Muhammad Taisir Zabiyan. Shin sai yake cewa shin daman a ɓangaren Jordan waɗannan samari suka rayu, kuma a zamanin wani annabi suka rayu? Shin akwai fa'ida wajen ziyara, wato ziyarar zuwa wannan kogo, ko kuma za mu iya ambatan sunan yau za mu iya ambatan sunan makarantarmu ko ƙungiyarmu da Ashabul Kahfi? To wannan dai shine ita ce tambayarsa ta uku. To ita ma ba mu zo bayani ba, za mu yi bayani, za mu yi ɗauraya a ƙarshen ƙissar. Akwai wasu abubuwa waɗanda za a ji duk ba mu yi maganarsu ba. Rashin faɗarsu da rashin magana a kansu shi kansa zai baka wani saƙo na cewa me yasa ba a faɗi sunayen samarin nan ba, me yasa ba a faɗi sunan sarkin da ya addabe su ba, sarkin me yasa ba a faɗi garin da suka taso a ciki ba, wani gari ne. Wannan tambayoyin da zaka ji a ƙwaƙwalwarka su kansu zaka iya gane ansa, tunda inda ya inganta ya kamata in faɗa. Saboda duk waɗannan abubuwa labarai ne waɗanda ba su inganta ba, ana dai faɗa. Duk akwai ruwayar da aka rawaito zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa ya ambaci sunayensu, amma wannan ruwayar ruwaya ce wacce ke ba ingantacciya ba, ruwaya ce mawdu'a. Abdullahi dan Abbas bai ambaci sunan ko ɗaya daga cikinsu ba. Idan har akwai sunayen da ake ambata, irin abu ne da ake samowa daga ahlul kitab da wasu marubuta tarihi. Shi yasa za mu ga Ibnu Atiya a cikin littafinsa Al-Muharrar al-Wajiz yake cewa sunayen ma yadda zaka faɗe su da yadda ake faɗar su duk ya sha bamban. Za ga a nan an ce kaza, a wani an ce kaza. Yace saboda sanadin da ake jingina waɗannan sunayen gare shi bai inganta ba. Wasanadu ila ma'rifatiha wahin, haka ya ce sanadin da ake ruwaito sunayen waɗannan sanadi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Haka nan Abu Hayyan al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Bahr al-Muhit, shi ma abin da ya faɗa tafsirinsa, shi ma irin wannan magana ya faɗa. Haka na Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Saboda haka waɗannan sunaye ana dai faɗar su ne kawai haka nan dai a cike wasu gurabe da ake ganin ya kamata a cike su na labarin, amma ba wai dan sun inganta ba. Haka nan sunan garin shi kansa za ka ga saɓani mai yawa, aqwal mutadariba, maganganu masu dukan juna. A wani lokaci a ce Absus, a ce Tarsus, wani lokaci ce Rum, haka dai za a yi ta faɗar garuruwa daban-daban. To shi ma kansa wannan babu wani abu ingantacce tabbatacce da aka samu, illa iyaka kowa yana faɗar inda. To har haka shi ma kogon a ina yake, tunda sai an gano garin da yake sannan a iya tabbatar da inda kogo yake. Inda an gano inda kogo yake, cikin bayanan mun ce ayoyin da muka karanta suna nuna mana kogon kusa yake da garin da suke, ba nesa yake ba. Shi yasa ma da suka aiki mai so musu abinci suka ce je maza ya kawo musu, yunwa suke ji. Falyanzur ayyuha azka ta'aman falyati bi rizqin minhu walyatalattaf. To kaga a nan inda an gano inda kogon yake, to da an gano garin. A maganar da ka kawo ta ƙasar Jordan da wannan archaeologist da ake cewa ya binciko wannan kogo, akwai wannan maganar. Sai dai ka san magana ce wacce take akwai tunani na neman kuɗi a ciki. Ita ƙasar za ta so ta jawo 'yan yawon buɗe ido, ga har kai ma kana neman shawarar ko aje ko ka aje. To irin wannan buƙatar ta a jawo 'yan yawon buɗe ido shi yasa aka yi ƙoƙari a tabbatar da wannan cewa Ai sun gano a ƙasar su yake, an gane ko? Sun gano a ƙasar su yake, tunda sun gano a ƙasar su yake, kaga za a killace shi, 'yan yawon buɗe ido za a yi ta tafiya daga ko ina, kowa so yake je ga kogon Ashabul Kahfi, wani ya shiga, wani ma ya ɗan kwanta, ya ce a nan suka kwanta, shi ma ya ɗan kwanta ya samu tabarruki. To kaga a nan kuɗin shiga ƙasar da kuɗin kama hotel da kuɗin sayan abinci da kuɗin mota zirga-zirga da biza da waye da waye, kaga nan kuɗin tattalin arzikin ƙasar ne zai abu ne. Wannan abu ne da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kawai, shine dalilin da yasa aka shi wannan da ka faɗa archaeologist ɗin wannan shi Muhammad Taisir, a ni yadda na gani a wasu bayanai ba shine ya binciko ba, wanda ya binciko sunan shi Rafiq Wafa Ad-Dujani. Shi kuma wannan malamin adabi ne, adib ne, marubucin adabi ne na Larabci. Ta yiwu a jingina masa ko a jingina ma wancan, duk zai yiwu, duk da na ga akwai tazarub har shi kansa archaeologist ɗin wane ne wannan ne ko ba wannan ba ne, sunan mutum biyu ake faɗa. An ce a shekara ta 1963 suka gano cewa a nan kuma wannan rajib ɗin, ar-rajib ɗin suka ce wata ƙarya ce ta ba ta da nisa da babban birnin ƙasar a Amman, ba ta da nisa da Amman, duk bai fi kilomita 7 ba da babban birnin ita ƙasar Jordan ɗin. To sun ce wannan ar-rajib ɗin shine ar-raqib, yawan faɗa ar-raqib ar-raqib har da ake cewa ar-rajib. Duk dai dan a ƙara tabbatar maka da cewa haka ne, a ce an gano har da wasu kaburbura guda 8, duk da ba a gane waye na 8 ɗin ba, an gano kwakwalwar wani kare a kusa da kogon abin ɗin, saboda haka ana jin karansu ne wanda aka binne shi a gurin da yake, an gano kaza, an gano kaza. To wannan duk maganganu ne. Akwai maganar da Ibn Atiyya a cikin littafinsa, a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, ya ce a can garinsu a Andalus, Spain, ƙasar Spain, a wata alƙarya da ake kira Lusha, akwai wani kogo wanda ake cewa shine na yaran. A kusa da shi akwai wani ɗan gari da ake ganin shine Absos ɗin. Akwai masallaci da ake ga shine masallacin da aka gina, har ana zuwa ana ziyartarsa. Abin nan Abu Hayyan al-Andalusi mai tafsirin Al-Bahr al-Muhit ya ce shi har ya je ma ya shiga gurin, shi ma ya ƙara tabbata saboda garinsu ne, shi ma so yake a ce abin a garinsu yake. Wasu da suka zo suka karanta abin da ya rubuta kamar Qurtubi suka ce kai ba su yadda ba, abin a Rum yake. To kaga shi Qurtubi duk da cewa shi ma ɗan yankin ne, tunda mutum Qurtuba cikin ƙasar Andalus ce, amma bai goyi bayan maganar ba. Su Alusi da suka zo duk suka rushe wannan maganar. To saboda haka zaka yi ta jin maganganu iri-iri. Banda wannan akwai waɗanda zaka ji sun ce a Turkiya, wasu ce a Syria, wasu su ce a Jordan, haka nan kowa zai ta faɗa. Mu ma nan wata rana sai ka ji wasu sun ce sun gano wani kogo ko a nan ne abin ya faru. Saboda haka wannan duk jita-jita ce, ba ta da wani abin nan. Saboda haka don wata ƙasa sun killace wani kogo sun ce shi ne, to kada ka ji wani mamaki, akwai batun tattalin arziki a ciki. To saboda haka waɗannan abubuwan duk ba mu faɗe su ba saboda ba su da wani inganci, sannan ba su da wani muhimmanci ka san su. Ba su da wani muhimmanci ka san su, kamar yadda za mu ga a cikin ayoyin da Allah ta'ala ya rufe wannan kissar da su, domin faifan kissar su ya ƙare. Yanzu duk abin da zai biyo baya na ayoyin da suke gaba ta'aqibi ne, ƙarin bayani ne da Allah ta'ala ya kawo dangane da abin da ya faru game da kissar waɗannan samari. Allah ta'ala ya ce sai yaquluna thalathatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم
Allah ta'ala ce sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Da sannu za su riƙa cewa matasan nan su uku ne, na hudunsu shine karansu. Waya quluna, kuma za su riƙa cewa khamsatun sadisuhum kalbuhum, su biyar ne, na shidan su kuma karansu. Rajman bil ghaibi, suna jifa da maganar da take gaibi ce. Waya quluna sab'atun, kuma za su riƙa cewa su takwas ne, wa thaminuhum kalbuhum, ga su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, kuma na takwas ɗinsu shine karansu. Qul, ka ce, rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ubangiji na shine mafi sanin adadinsu, babu wanda ya san adadinsu sai ‘yan kaɗan. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran, kada ka yi jayayya dangane da sha'aninsu sai jayayyar da take bayyananniya. Wala tastafti fihim minhum ahada, kada ka nemi fatawar ɗaya daga cikinsu dangane da wannan yaran. To a nan Allah ta'ala yana gaya mana irin alkhawd, kutse da aka yi ta yi dangane da sha'anin kissar waɗannan matasa bayan sun ɓace, bayan sun shiga kogo, irin maganganun da aka yi ta yi da irin labarurrukan da aka yi tarwaitowa. Wannan shi zai nuna maka cewa labarin tun a can farko ma, tun bayan ɓace su, tafiya da ɓacewar su, tafiya da ta yi tafiya, an yi ta samun saɓani da maganganu da soki burutsu da tatsuniyoyi a kansu. Shi yasa a nan bayan Ubangiji ta'ala ya gama ba da labarinsu, daman ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, mu za mu baka labarinsu da gaskiya, ka manta da dukkan sauran maganganu da kake ji da labarurruka da ake ta bayarwa, Yahudawa da Nasara da duk masana tarihi, ka manta duk da wannan, ka karɓi labarin daga wajenmu, mu za mu gaya maka shi da gaskiya. To a nan kuma sai Ubangiji ta'ala yake cewa to ga irin abubuwan da za su biyo baya na maganganu dangane da adadinsu. Sai ya ƙuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, ko wanda za su ce su uku ne, su uku ne, na hudunsu karansu. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, akwai waɗanda kuma za su ce su biyar ne, na shidan su karansu. Amma Allah ya ce rajman bil gaibi, suna jifa da magana da take gaibi ce. Wato kamar mutumin da yake jifa bai san target ɗinsa ba, baya gano abin da yake so ya jefa, kawai dai yana irin jifan nan da ake kira kan mai uwa da wabi, amma shi ma bai san wa ina yake, ina abin da ya jefa zai fada ba. To kaga wannan yana nuna maka cewa maganganu ne da ake yi bisa zato, ba bisa ilimi ba, ba bisa yaƙini ba, ba bisa hujja ba. Shi yasa Allah ta'ala ya sifanta waɗannan maganganu na waɗannan ɗa'ifa guda biyu, ta farko da ta biyu, masu cewa uku biyar, masu cewa abin nan uku huɗu, masu cewa biyar shida. Allah ta'ala ya ce rajman bil ghaibi, maganganu suke yi kawai suna jifa da abin da yake gaibi ne, ba su san su kansu inda zai fada ba. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, sannan za su riƙa cewa bakwai ne, na takwas ɗinsu shine karansu. To kaga a nan sai ba a ce rajman bil ghaibi ba, wanda wannan ya ba ma wasu daga cikin malamai saƙon cewa kenan wannan maganar ta uku ita ce za ta zama daidai, tunda an kawo ta ɗaya, an kawo ta biyu, amma sai Allah ya rushe su ya ce rajman ne bil ghaibi, kawai shaci faɗi ne, abin nan tatsuniya ce, ƙanzan kurege ne. To amma na biyu sai Ubangiji ta'ala bai ce komai ba, sai ya kawo shi shiru. To sai wasu daga cikin malamai suka ce to wannan alama ce da take nuna na ukun nan shine daidai. To shi yasa wasu malamai suka ce a nan Allah ta'ala yana koyar da kai da sauran malamai ladabi wajen hikaito maganganu, musamman a wajen karantarwa. Yana da kyau idan za a kawo aqwal, wato saɓani na malamai akan wata mas'ala, to in aka kawo su waɗanda ba su inganta ba sai a yi bayani, a ce magana ta farko ta biyu ba ingantacciya ba ce, ga ingantacciya a ciki, ko ga mafi inganci a ciki, ko ga abin dogaro a ciki. Kada kawai ka zubo maganganu, ka zo an yi maka tambaya ka ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, kawai ka bar mai tambaya haka nan, ma'ana shi ya je ya zaɓi kawai wacce ya ji tafi masa sauƙi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta ilimi. Abin da ya kamata ga mai ilimi, ga wanda za a yi fatawa, in an masa fatawa ya ƙoƙari Ya ɗora mutum akan abin da shi a iya iliminsa da iya bincikensa da iya ijtihadinsa ya gamsu cewa shi ne ya fi, sai idan ya kasance shi ma bai iya yanke wato wata matsaya ba. To wannan za a iya samun tawakkufi, mutum ya ce eh, akwai kauli biyu uku, amma ni har yanzu dai ban iya rinjayar da ɗaya daga cikinsu ba. Wannan za a iya samu, amma ba ya zama shine a ɗabi'ance koyaushe mutum haka yake ba. In an kawo masa tambaya kawai sai dai haikaito, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, shikenan ya ƙyale mutum a haka. In ya ƙyale mutum a haka to bai masa adalci ba, domin ya bar shi a cikin haisa baisa, ya bar shi a cikin zai yi ta ainihin tunanin to menene ba menene ba, kuma shi har yanzu ba a warkar da shi ba. To shi yasa Allah ta'ala, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa a wannan aya yana ba mu ladabi na koyarwa. Idan mun kawo maganganu to mu raunana wanda yake da rauni, sannan mu tabbatar da wanda yake shine tabbatacce. Sannan Ubangiji ta'ala ce qul rabbi a'lamu bi iddatihim, kace Ubangiji na shine mafi sanin adadin su. Anan uban Allah ta'ala sai ya nuna mana cewa neman a san ma nawa ne ba shine mai muhimmanci ba a cikin qadiyar, a cikin kissar, ba ka san adadin su ba. A nemi ka gane darussan da ya cike cikin abin nan din. Su su biyar ne, su su bakwai ne, su su tara ne, su su nawa ne, wannan ba shine abin da ya fi damuwa ba ko ya fi muhimmanci a ciki. Ko su guda nawa ne, kissar ko kuma in ce darasin da yake ciki ba canza zai ba. A ce mutum biyu ne ko uku ko biyar ko bakwai ko nawa, darasin da yana nan a yadda yake. Saboda haka kaga sanin adadin ba shine mai muhimmanci ba. Shi yasa Allah ta'ala ce qul, ka ce rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji na shine mafi sanin adadin su ko su nawa ne. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba waɗanda suka san adadin su, ai ma ya'lamu iddatahum illa qalil, ba wanda ya san adadin su sai 'yan mutane kaɗan. Sai 'yan mutane kaɗan su ne waɗanda suka dace wajen hikaito adadinsu. Ya tabbata Abdullahi ɗan Abbas yana cewa wa ana min ha'ula'il qalil, ni ina cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin. Saboda haka ya ce adadinsu shine wannan da Allah ya faɗa daga ƙarshe, sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, ce wannan shine adadinsu. Saboda haka Ubangiji ta'ala yayi ishara ya bar wa masu hankali da masu basira da masu abin nan su gane cewa wanne ne a ciki daidai. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine daidai, kuma da yawa daga cikin malamai abin da suka rinjayar kenan cewa wannan shine daidai. Amma dai ka sani cewa binciken wasu abubuwa da suka shafi wannan ba shine mai muhimmanci ba. Izinar da take cikin wannan kisa da abin da zaka ɗauka na darussa a cikinta shi yafi komai muhimmanci. Wala tumari fihim fala tumari fihim illa mira'an zahiran. Allah ce kada ka yi jayayya, kada ka yi jayayya fihim dangane da al'amarinsu illa mira'an zahiran, sai jayayyar da take zahira, wato bayyananniya. Wacce ce jayayya bayyananniya? Wasu malamai suka ce jayayya mai hujja, wato abin da yake zahiri akwai hujja zahira, hujja ƙarara. To abin da yake da hujja a ƙarara sai ka faɗa. Abin da ka san baka da babu wata hujja a kansa, to kakka tsaya ma ana jayayya da kai a kansa. Suka ce sai illa mira'an zahiran, ay illa mira'an zahiban bi hujjatil khasmi, zahiran ay zahiban bi hujjatil khasmi. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa tilka shakatun zahirun anka aruha, ay zahibun anka aruha. Saboda ka zahiran a nan wasu malamai sun fassara shi da zahir, wato sai in kana da wata hujjar da za ta rushe hujjar abokan jayayyarka. Amma in baka da wata hujjar da za ta rushe tasu, to kada ka tsaya kana ta ja'in ja a kai. Wannan duk yana ƙara tabbatar maka da cewa ba a son ka kutsa cikin wani lamari da kasancewa babu wani amfani a ƙarƙashin wannan kutse, babu wata samara, babu wata fa'ida. Ko da khilaf ne zaka hikaito, zaka kawo saɓani a cikin wata mas'ala, to yi ƙoƙari ka fitar da fa'idar da take cikin saɓanin. Ba wai kawai ka kawo saɓanin ba dan dai ka ce an yi saɓani. A'a, ka yi ƙoƙari in akwai wani abin da za ka iya fitarwa ƙarƙashin wannan saɓanin na fa'ida, to sai ka fitar da shi. Shi yasa a nan Ubangiji ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani wanda yake karanta wannan kissa cewa In zai yi jayayya game da waɗannan bayan Allah, to yayi jayayya da wata hujja wacce ke bayyananniya, hujja wacce ke karara. Amma tattaunawa akan abin da babu wata hujja akan sa baya da wani amfani. Saboda haka kaga ashe duk rubuce-rubuce da bincike da ake ta yi game da ina suke, ina kogonsu yake, menene sunayensu, duk wannan ba shi da wani amfani. Inda yana da amfani, Allah ta'ala shi zai gaya mana. Duk da cewa kamar yadda muka ce sunayen da aka gaya aka faɗa na su waɗannan samari bai inganta ba, amma wasu har sun mai da shi laƙani, kamar yadda al'alusi a cikin littafinsa tafsirin Ruhul Ma'ani yake cewa wasu sun mai da shi laƙani. Saboda haka sai a ce sunan waɗannan yaran yana dafa'i, magani abin nan dafa'i ne, ko sunan waɗannan yaran in mutum yana zazzaɓi mai tsanani in aka rubuta masa ya sha ko aka rubuta masa ya ɗaura a goshinsa zai warke, ko kuma a'a macen da take cikin naƙuda a rubuta mata a ɗaura mata a cinyarta ta hagu za ta haihu cikin sauƙi, ko kuma wani wanda kayansa ko yake neman wata buƙata to ya karanta waɗannan sunaye shi ma zai samu biyan bukatarsa, ko zai yi tafiya yana da abin da zai ajiye baya san in ya dawo ya samu abin ya salwanta, to waɗannan sunaye ya rubuta su za su tsare masa. Kaga duk waɗannan tatsuniyoyi ne ba su da wani abin nan. To duk abin da kaga Allah ta'ala bai jawo hankalinka akan sa ba, bai yi maka ishara zuwa gare shi ba, to kawai ka bar shi. Inda yana da amfani Ubangiji ta'ala zai gaya maka, don cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, za mu baka labarin su da gaske. Saboda haka Ubangiji da gaske ya ba da labarin su. Don haka duk wani abin da yake gaske ba gangan ba, Ubangiji ta'ala ya faɗa maka shi, ya ishe ka, kuma ba buƙatar a shiga wani abu. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce kada ka tsaya kana ta jayayya dangane da sha'anin waɗannan yara, illa mira'an zahiran, sai jayayyar da take da hujja bayyananniya. Wato ka ji wata magana da aka yi kana da hujja bayyananniya, to shiga kai ma ka ce wani abu akai. Ba ka da ita, yi shiru kawai, rabu da su su yi ta abin nan soki burutsunsu. Allah ce wala tastafti fihim minhum ahada, kada ka ce za ka yi fatawa, ka nemi fatawa dangane da waɗannan yaran a gurin ɗaya daga cikin su waɗannan Yahudawa ko Kiristoci ko masu wane ne waɗanda su ƙoƙarin su kawo wannan shubha. Kada ka nemi fatawa a wajensu. Saboda me? Saboda maganganun su rajman bil gaibi ne, maganganu ne waɗanda su kawai suna jefa magana ce kawai ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ce masa
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Sannan Allah ta'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce game da wani abu kowane iri ne, kada ka faɗa game da wani abu cewa ni mai aikata kaza ne, ni mai aikata shi ne gadan gobe, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya so, wato sai idan ka haɗa da in Allah ya so. Wazkur rabbaka idza nasita, kuma ka tuna ka ambaci Ubangijinka yayin da ka manta. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada, kuma ka ce tsammanin ubangijina zai shiryar da ni ga zuwa mafi kusancin shiriya fiye da wannan. A wannan faɗakarwa ce da taujihi Allah ta'ala yake wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam da duk ma mai karatu, cewa kada ya ce gobe ko jibi ko nan da sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya zan yi abu kaza. Gadan a nan ba wai ana nufin alghad na gobe kawai, ana nufin mustaqbal, ana nufin abin da zai zo nan gaba, shi ake nufi da gad. Ba wai kawai ana nufin gobe ba, in jibi ne zaka iya faɗa ko in sati ɗaya ne ka iya yi ko da baka ce insha Allah ba. A'a, a nan ana nufin alghad. Larabawa suna amfani da kalmar gad suna nufin mustaqbal.
Suna nufin nan gaba, abin da zai zo nan gaba. Shi yasa Allah ta'ala a nan yayi amfani da ta kalmar al-ghad. Saboda abin da duk zaka yi a nan gaba, gobe, jibi, sati ɗaya, wata ɗaya, to ka mai da shi zuwa ga mashi'ar Allah, domin Allah ta'ala shine ya san dukkan komai, ya san abin da ya wakana da abin da zai wakana da abin da ma bai wakana ba, in zai wakana ya zai wakana. Kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya taɓa cewa la atufanna al-lailata ala 70 imra'atan, wa fi riwayatin ala 90 imra'atan, wa fi riwayatin 100 imra'atin, talidu kullu imra'atin minhunna ghulaman yuqatilu fi sabilillah. Yace zan zagaye matana a daren nan su 70 ko su 90, a wata riwaya 100, kowace za ta haifi saurayi ko za ta haifi mayaki wanda zai yaƙi fi sabilillah. Sai aka ce da shi a wata ruwayar, sai mala'ika ya ce da shi qul insha Allah, ka ce insha Allah. Falam ya qul, sai bai samu ya faɗa ba. Fatafa bihim, ya kewaya su, falam yalid minhunna illa imra'atun wahidatun nisfa insanin, babu wata da ta haihu daga cikin su sai mace ɗaya, ita ce ta samu ciki, ita ma da ta zo haihuwa sai ta haifi rabin mutum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallazi nafsi biyadihi law qala insha Allah lam yahnath wa kana darkan li hajatihi. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ya ce insha Allah to da ba zai samu tasgaro ba, da ba zai samu abin da zai karya wannan gurin nashi ba, kuma bukatarsa za ta biya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala qatalu fi sabilillahi fursanan ajma'ina, kuma da dukkaninsu sai sun yaƙi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka wannan yana nuna cewa duk abin da mutum zai ce zai yi, to ya haɗa da insha Allah, domin mashi'ar Allah komai na mutum, komai na halitta yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Babu wani abin da yake wakana ba ƙarƙashin mashi'ar Allah ba. Abin da Allah ya so shine yake wakana, abin da Allah bai so ya wakana ba to babu wanda ya sai sashe wakana. Saboda haka ashe kaga akwai buƙatar kai wannan. Don haka a nan hanin da Allah ta'ala yi wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa khitabin maganar an fuskantar da ita ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, sai dai ana nufin kowa da kowa, dukkan wani mukallafi ya shiga ciki. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi karan kansa ya shiga ƙarƙashin wannan, to wane ne kuma ba zai shiga ba? Kaga kowa da kowa yana ƙarƙashin wannan. Duk abin da za ka yi ka tabbata ka ce insha Allahu, ka tabbata ka jingina abin zuwa ga wato mashi'ar Ubangiji ta'ala. Shi yasa za ka ga musulmi waɗanda suke maganar yanayi, za ka ga galibinsu a yadda na kula dai galibi duk kafafun watsa labarai za ka ga galibi in aka faɗi cewa za a samu ruwan sama, za a yi guguwa, za a yi rana, za a yi kaza, za ka ji ana ƙara da insha Allahu. To amma inda za ka koma na arna ba ruwansu, kawai za a yi, za a yi, za a yi ruwa, kawai za a yi. To kaga nan bambancin musulmi yake da arni. Shi yasa wanda kaga musulmi ne kuma kaje yana irin wannan cika baki za a yi, za a yi, baya kawo insha Allah, to akwai matsala cikin aqidarsa, ko bai gama sanin musuluncin yadda ya kamata ba. Saboda musulmi baya yankewa ga abin da yake nan gaba zai zo, sai ya hada da mashi'ar Allah, saboda komai nashi ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai matsaloli. Saboda haka in a yanzu kana jin cewa kana da kuɗin da zaka iya abu kaza gobe, kafin goben Allah na iya ƙwace kuɗin. In kana da lafiyar da kake gobe zaka iya abu kaza, kafin goben Allah na iya raba ka da lafiyar. Allah na iya karɓar ran ma gaba ɗaya. Saboda haka ashe kaga komai naka ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Sannan kuma tunaninka ma na iya canzawa. Kana iya cewa zan yi, goben kuma kaga kai idan kai zaka cutu, don haka ya kamata dai kakkai abin nan ka fasa shi. To kaga ashe duk abubuwa ne wanda kai baka san su ba, amma za su iya su faru. Ashe kaga ya kamata ka ce insha Allah, insha Allah, ka ce insha Allah. Allah ta'ala yana cewa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Ba abin da kuka so ne zai ke wakana ba, sai abin da Allah ta'ala Ubangiji, wato Rabbul Alamina, Ubangijin duniya ya ga dama shi yake wakana. Kuma ambatan insha Allahu zai ƙara sanya al'amarinka ya zo da sauƙi, ka samu taisiri na Ubangiji a ciki, kuma zai ƙara sa ka samu albarkar ma al'amarin, ka sa sunan Allah a ciki, saboda haka Allah ta'ala sai ya albarkaci abin. Sannan kuma istisna'in shi ma ka yi wannan togaciya insha Allahu zai raba ka da a ce kayi alkawari ka karya, kayi alkawari ka karya, ko a rantsuwa ce kayi rantsuwa kuma ka karya. In har mutum ko rantsuwa yayi, ko mutum rantsuwa yayi, in ya haɗa rantsuwarsa nan take da insha Allah, to in abin bai yiwu ba a cewa ya kafara, saboda yayi istisna'i tun a farko. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine bai ga dama abin ya wakana ba, kuma tunda ya riga yayi wannan to ya ɗauke wa kansa. To shine gaba Allah ta'ala sai ya ce wazkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka yayin da ka manta. To wannan ka ambaci Ubangijinka yayin da ka manta, akwai maganganu biyu shahararru na malaman tafsiri. Me ake nufi? Shin wannan aya tana da alaka da waccan magana, ko kuma wannan magana tana da alaka da waccan magana ta wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah, ko ba ta da alaka? To magana ta farko wasu malamai suka ce tana da alaka, tana da alaka da waccan magana. Wato kada ka ce gobe zan yi abu kaza sai ka ce insha Allahu. Sannan idan ka manta baka ce ba, to da ka tuna ka ce insha Allahu. Ka manta baka faɗa ba, to da zarar ka tuna to ka ce insha Allahu. Wannan shine maganar jumhur, shine maganar mafi yawancin malamai dangane da tafsirin ayar. Wazkur rabbaka idza nasita, ay nasita an taqula insha Allah. Yayin da ka manta ka ce insha Allah, to da ka tuna ce insha Allah. Wannan ita ce magana Abdullahi dan Abbas da Al-Hasan al-Basri da Abu al-Aliya da malamai da dama, haka suka fassara ayar. Amma akwai wasu daga cikin malamai waɗanda suka fassara ayar da cewa ba ta da ta'alluki, ba ta da alaka da abin da ya gabata. Wazkur rabbaka idza nasita, wato in kai mantuwa to ka ambaci Ubangijinka. Wato lokacin da kake so ka tuna wani abu sai ka manta shi, kana so ka tuna shi amma ka kasa tuna shi, to ka ambaci Allah, wannan zai taimaka wajen ka tuna abin, domin mantuwar ta samo asali daga shedan, shi ya mantar da kai. Ambatan Allah kuma yana fatattaka shedan. Saboda ka yayin da ka ambaci Allah to sai ka rabu da shedanin sanya wannan mantuwar, shedanin mantuwar, sai ka tuno abin. Suka ce saboda akwai inda Allah ta'ala alqur'ani ya nuna mana mantuwa tana zuwa daga shedan. Fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. Kaga Allah ta'ala sai ce fa ansahu ash-shaytanu, ana maganar Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da waɗannan abokan zamansa a cikin kurkuku su biyu za su fita daga cikin kurkuku, ya ce to ku tuna ni a wajen ubangidanku. Allah ce fa an sahu shaytana zikra rabbih, sai ya manta bai ambaci Allah, bai tuna, ya kamata ya tuna Allah ta'ala shi zai fita da shi ba abin nan ba, ba ubangidansu ba. To sai Allah ya jingina mantuwar zuwa gare shi. Allah ta'ala a kissar Annabi Musa alaihi salam da za ta zo mana a nan gaba, Allah ta'ala yana gaya mana cewa shi wannan fata, wato Annabi Yusha, yana cewa wa ma ansanihu illa shaytan an azkura, ba wanda ya mantar da ni sai ya mantar da ni in gaya maka cewa kifin nan fa ya fita ya koma ruwa sai shaydan. Kaga sai jingina mantuwar zuwa ga shaydan. Allah ta'ala yana cewa istahwaza alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah, shaydan ya ci galaba akan su, saboda haka ya mantar da su ambatan Allah. Wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. Allah ta'ala ce in shaydan ya mantar da kai to bayan ka tuna kakka yadda ka zauna tare da mutanen da suke azzalimai. Ambatan Allah yana raba mutum da shaydan, rashin ambatan Allah kuma na kusanto shaydan zuwa ga mutum. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ce duk wanda ya kauce ko ya gafala ga barin ambatan Allah mai rahama to sai mu hada shi da shaydan ya zama yana tare da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya koyar da mu mu ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Kace ina neman tsari da ubangijin mutane, Malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautar mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi wanda yake mai yawan komawa da baya. Wato zai zo yayi wa mutum waswasi yayin da mutum ya gafala bai ambaci Allah ba, sai ya zo ya riƙa masa waswasi a cikin zuciyarsa. Al-khannas, sai ya koma yawan komawa da baya duk sanda aka ambaci sunan Allah. To duk sanda kuma ba san Allah, to sai ya koma da ba. To wasu malamai suka ce wannan wazkur rabbaka idza nasita yana nufin cewa in ka manta wani abu to ka ce subhanallah, subhanallah, wannan zai sa ka tuno wannan abin da ka manta. Wannan tafsiri ne da wasu suka faɗa, amma kasancewar ayar tana da alaƙa da waccan ayar da ta gabata ya fi zama wato zahiri, ya fi zama zahiri. Ubangiji ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani wanda yake sauraron wannan bayani cewa kada ya ce gobe zan yi abu kaza sai ya ce insha Allah. In kuma ya manta bai faɗa ba to ya faɗa, sai dai wani irin tazara ce idan ya faɗa za ta amfane shi. Wasu malamai suka ce, ko da dama daga cikin malamai abin da suke cewa zai amfane shi ya faɗa a ko da wani lokaci ya tuna, ko da wani lokaci ya tuna. Anan Ubangiji ta'ala bai masa lokaci ba, ya ce in ka tuna kafin lokaci kaza. Saboda haka in bayan kwana ɗaya, bayan sati biyu, bayan wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, in ka tuna to ka ce insha Allah, ka faɗi insha Allah ɗin, wannan zai taimaka maka. Amma zai raba ka da kafara da a ce za ka karya rantsuwar. Mutum da ya yi rantsuwa sai bayan zai yi abu kaza, sai bayan kwana biyu, uku, huɗu yana so ya fasa yin abun, sai ya ce insha Allah, sai ya karya rantsuwarsa. Yayi bai yi ba. Ibnu Abbas, ruwaya sahihiya a cikin Mustadrak na Hakim da Sunan al-Kubra na Baihaqi, yana cewa idza halafa ar-rajulu ala yaminin falahu an yastathniya walau ila sana. Idan mutum yayi rantsuwa yana da damar yayi taguciya ko da bayan shekara ne. Cewa inna ma nazalat hadhihi al-ayatu fi hadha, wannan ayat ta sauka akan haka, wazkur rabbaka idza nasita, ai idza dhakara istathna, in ya tuna yayi togaciya. Ali ibn Mushir ya ce wa kana al-A'mash ala hadha, babban malamin hadisin nan al-A'mash Sulaiman ibn Mihran Abu Muhammad, cewa shi ma yana kan wannan ra'ayi na Abdullahi dan Abbas. Sai dai malamai sun ce Abdullahi dan Abbas ba yana nufin cewa ko bayan shekara in kai rantsuwa kace insha Allah kana da maka kare wannan rantsuwa ba. Suka ce ba haka yake nufi ba. Yana nufin in kai rantsuwa baka ce insha Allah bayan shekara ka faɗi insha Allah, to wannan ka zo da abin da ake buƙata, amma ba wai za ta ɗauke maka hinsi ba, ba za ta ɗauke maka kafara ba. Kafara tana nan a kanka, tunda ba in ba haka ba to ai babu wani abin, ba wata rantsuwa da za ta kullu, ba wani yarjejeniya ko wani alkawari da zai kullu. Saboda in dai har ya zamana in ka kulla alkawarin kana da dama ko bayan wata nawa ne ko shekara nawa ne ka ce insha Allah ka rushe abin da ka kulla, kaga ashe kenan ba wani alkawari da zai samu gindin zama. Shi yasa lokacin da abin nan khalifan al-Abbasi al-Saffah, Abu Mansur al-Saffah, lokacin da aka zo aka gaya masa cewa Abu Hanifa yana cewa in mutum yayi istisna'i, wato yayi togaciya ba a majalisin da yayi ba, a daidai lokacin da yake magana ba, ba za ta yi amfani ba sai yayi kafara. Sai ya ce a kirawo shi, ma'ana ya saba wa kakannin, ya saba wa kakansa, ba kakansa Abdullahi dan Abbas ga abin da ya ce, amma shi yana fatawa da abin da ya saba wa kakansa, a je a zo masa da shi. Aka zo da Abu Hanifa. Abu Hanifa ya ce to wannan abin maslaha kace kai in yi wannan fatawar, kai za a taimaka, kai zan taimakawa ce, saboda kai da rantsuwa kake karɓar caffa mubaya'a ta mutane, mutane za su zo su yi maka mubaya'a bisa rantsuwa. Ce idan har suna da damar in sun fita za su iya karya, shikenan sai su fita su karya, daga baya su yi maka khuruji, su yi maka bore, rantsuwarsu ta tafi ba a bakin komai ba. Ya ce a in haka ne je kaka ci gaba da fatawarka. Shi yasa wasu malamai suka ce inda a ce za ta irin wannan togaciyar za ta yi amfani da ta amfani annabi Ayyub, Allah ta'ala da ba zai ce da shi wa khudh bi yadika dhikthan fadrib bihi wa la tahnath.
Da sai a ce da ba za a ce a je ya ɗauki wasu abin nan, wata abin nan tsintsiya ba ya daki matarsa da shi, shikenan ba zai yi kafara ba. Da kawai sai a ce kawai ka ce insha Allah. To sai ba a ce masa insha Allah ba, sai aka bashi wani abin da ya fi wannan wahala. To saboda haka idan mutum ya yi rantsuwa, idan mutum ya yi magana ko ya yi rantsuwa, yana da damar ya ce insha Allahu, matuƙar wata maganar ba ta shiga tsakanin wannan maganar tashi da rantsuwarsa ba. In ya riga ya shiga wata maganar, to shikenan ya katse, ko kuma ya kasance a wannan majalisin bai tashi ba. Amma mafi inganci dai shine ya kasance babu wata magana mai tsawo da ta shiga tsakanin maganarsa ta farko. Ya yi magana ya ɗan yi shiru, sai can ya tuna bai ce insha Allah ba, sai ce insha Allah, to yayi wannan ɗan tsaiko da aka samu na shiru ba zai cutar da shi ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi yana cewa la'akzu wanna quraishan, la'akzu wanna quraishan, thumma sakata, thumma qala fi thalitha insha Allah. Ce lalle sai na yaki Quraisha, lalle sai na yaki Quraisha. Annabi ya shiru, can kuma sai ce insha Allah. Wannan insha Allah kuma ta yi amfani saboda wannan tsaiko da aka samu wani abu bai shiga tsakani ba. Amma in mutum ya zama an yi ɗauki lokaci bai faɗi insha Allah ba, to sanda duk ya tuna ya faɗa, wannan zai taimaka masa wajen ya zan ba shi da laifi a gurin Allah. Amma kafara in har ya karya wannan rantsuwa sai yayi. Asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Sannan kuma yayi addu'a saboda kasancewarsa shi mai kuskure ne, mai yin shi dan adam mai kuskure ne, mai yin daidai ne. Yayi addu'a bayan ya manta bai ce insha Allah ba, in ya tuna ya ce insha Allah, kuma ya addu'a Allah ta'ala ya sa masa wato dacewa da mafita a cikin duk al'amarinsa fiye da abin da ya ce zai yi, kuma daga baya ya gane cewa abin da ya ce zai yi ɗin ba shi ne ya kamata yi ba. Ya yi addu'a Allah ta'ala ya shirya da shi zuwa ga abin da ya fi wannan zama shiriya da dacewa da rahama gare shi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and